Gani yau ku ne shaida wannan gidauniya mai albarka ta gabatar da wani tallafi, gagarumin tallafi ga mutum 150, wanda ina ganin dukkanin kowane bawan Allah daga cikin mutum 150 zai amfana naira 10,000, wanda idan ka lissafa ƙananan kuɗi ba ne. Sannan ga yanayin da ake cikin yanzu, wannan yanayi a yau a ce mutum ba gwamnati ba kuma ba wani mai ci gwamnati ba ya ware maƙudai, ina tabbacin nan ɗaya wanda aka an kashe kuɗi sun yi naira miliyan 700. Sannan kamar yadda na yi bayani a ɗazu, a cikin kwanan ga uku akwai bawan Allah da muka gina ma ɗakuna guda biyu. Akwai wanda muka gidansa ya faɗi, muka tamar da gini kuma muka sa mai abin da ake buƙata domin ganin an kuma da gidan. Akwai wanda kuma bawan Allah ne yana zuba da ruwa na zuba a gida ne, idan dare ana ruwa sai dai kwashe iyalin shi ya raba su maƙota. Domin samu labari mun tara kwanuka, mun sami sabbi ko mun sami bambana ɗakunan da wasu yare yare. Sannan shekaran jiya ma mun je mun ba wani bawan Allah shi ma jikin abinci. A yanzu ga bayan Allah na marayu su ana gani, mun ba su buhun shinkafa, makaroni, taliya, indomi guda biyu ko naira 30,000. To tabbas abubuwa ne wanda ake yi domin an taimaki al'umma a rage musu yanayin da ake cikin wannan.
Bisa ga wannan hubbasa da kuke yi a koda yaushe, ko akwai wani tsari nan gaba na musamman da kuke?
Akwai tsare-tsare ma ai. Ai tsare-tsare ma sun wuce. Ina ganin tun da muka faro, tun daga farkon abubuwan da muka faro a wannan shekara, ko in ce aka biyu suka wuce. Idan yau mun yi mutum 10, gobe mutum 20 za mu yi, gobe mutum 30. To a yanzu haka muna da program za mu yi a Tsafe, wanda marayu ne su ma zalla mutum 250 za a ba su tallafi. Marayu ne wanda ba su rasa iyayensu, za a ba su tallafi. Sannan kamar yadda na gaya muku, muna program za mu gidan yari, za mu hikka da mutane gidan yari wanda bashi da matsaloli na rayuwa wanda ba wani babban laifi ba ne, za mu hikka da su. Sannan akwai cewa za mu ci abinci ta mutum 100 wanda muka ce za mu package wanda akalla sai kan 20,000. Shi ma insha Allah wannan sati za mu kira ku domin a gudanar da shi.
Ina farin cikin gabatar da wannan sako na kayan abinci ga waɗannan marayu tare da mahaifiyarsu. Ga kuma wannan Allah ya saka maka alheri. Wannan yara ya taimaka gurgurda Allah shi ma. Ga kuma shinkafa. Guda daga cikin. Kuna da wanda kuna da ku? Ga. Kai ma beneficiary. Wanda ya ɗauka. Da hanyar ne ka so ina so.
Ubangiji Allah ka yaye mana shi na tsaro da na yunwa da na talauci. Ubangiji Allah kai muna kariya, ka ɗaukake muna. Masu son taimakawa, Ubangiji Allah ƙara muna su. Ire-iren wannan bawan Allah da ya kawo wannan gudunmawa, Allah ya ƙaro mana su irin su da yawa. Albarkan Annabi da Alƙur'ani, Allah ka biya buƙatun shi duniya lafiya. Allah ya sa mu wanye lafiya, albarka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cika da fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takun lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna anta khairur raziqin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wani bawan Allah mai suna Abdulhafiz, duk da yake dai ya ba da umarnin bai son a san ko shi wane ne, illa dai ya yi abin da za a yaba ne, wanda dole dole baya da za mu yi sai mun kira sunan shi, amma ya haƙuri. Sunan shi Abdulhafiz Barau Gusau. Wani bawan Allah ne wanda ba ma nan yake zaune da mu ba, amma ɗan asalin Gusau ne. Yana da wata ƙungiya mai tallafawa marayu da marasa ƙarfi. So dubo da yanayin da ake ciki da matsatsin rayuwa da hali da al'ummar shi suke ciki, ya bijiro da wannan tsari na cewa yana son a tallafa ma 'yan uwa ne, ƙanne ne da uwaye ne, da abun da Allah ya sauke mai na naira 10,000 duk daga cikin wayanda Allah ya tsaga da rabonsu. To, kamin dai in ja ku da dogon jawabi, zan hannunta abun magana ga ainihin wakiliyar shi wanda adda wannan ƙungiya domin ta ƙara muku, amin, ta muku jawabin da ya ba da kuma da saƙon da ya ba da a baku.
Zamfara. A nan dai yadda kuka gan mu, mafi yawa kun san mu, mafi yawa kuma ba ku san mu ba. So ni dai ƙauna nake kuma uwa nake ga wannan bawan Allah Abdulhafiz Umar Barau, wato AUG Foundation.
Bawan Allah nan ba zaune yake a garin Zamfara ba, amma ɗan asalin jihar Zamfara ne kuma haifaffen jihar Zamfara ne. Yana zaune a ƙasar waje. Shi yasa ya duba da yanayi da mutane suke ciki na tsadar rayuwa, ya ce to a taimaka, na kai kuka zuwa gare shi a taimaka ma al'umma domin su amfana. To alhamdulillahi ya ji kokena kuma ya ba da sako a baku. Kowane beneficiary zai anshi 10,000 10,000, mutum 200 har da wani abu za su amfana 10,000 10,000 zuwa gare ku. Kuma abubuwan ba su tsaya daga nan ba, za a ci gaba da yi insha Allahu. Mu nan wurin da muke tare da ku gundumomi guda biyar ne. Akwai Tudun Wada, akwai Galadima, akwai Sabon Gari, akwai Madawaki, akwai Mayana. To alhamdulillahi muna so mu ga wannan abun ya tafi successfully, kuma mu yi ma Allah godiya. Allah Ubangiji ya sa a yi wannan taro lafiya a ƙare lafiya. Na manta ban gaya muku sunana ba, sunana Murja Muhammad Jawara. Sannan ina godiya ga mai gidana da shi ne bangona kuma shi ne bayana. Ya tsaya mini ya ga cewa na ga komi ya tafi lafiya ƙalau, kuma ina ƙara gode mishi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi kuma wannan bawan Allah shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi, ya biya shi abin da yake nema na aljanna, Allah Ubangiji ya bashi shi, ya ƙara bashi ƙarfin gwiwa, taimakon da yake yi Allah Ubangiji ya ƙara hore mishi abin da zai bayar. Kuma insha Allah ni na ɗaukar muku alƙawari, duk inda na ji akwai matsala, ba ni kaɗai ba, ina da waɗanda nika aiki da su, akwai Abdul Balaguso, akwai Buhari Garkuwan Facebook, akwai shi mai gidana Bashar Isa. Duk wanda cikin ku nan yake da matsala ko ta abinci ko ta mina na dai taimako na rashin lafiya, kai ya yi ƙasa da gwiwa ya sanar da mu. Idan ƙarƙashin Tudun Wada kake, ka rugo da gudu wurin uban ƙasar Tudun Wada, wato shi mai girma Alhaji Nura Kabir Ɗan Baba, ku sanar da shi, shi zai kira mai gidana ya sanar da shi cewa akwai wanda ka buƙatar taimako, wanda aka ganin ya kamata a taimaka mishi. Mu ƙofofin mu buɗe suke kuma hannuwan mu buɗe suke, mu kuma za mu kai koken mu kuma insha Allah na san cewa zai duba kuma zai saurare mu insha Allah. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin. Eh, a mai ruwan nan ba da shi ba, ba da shi ba ka ce
Tallafawa maza da mata, ina mana gaisuwa ta
Ka kawo su nan gidan bara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci Allah su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kaddarci haɗuwar mu a wannan safiya mai albarka domin kaddamar da wannan aiki da alkhairi na taimaka ma al'umma ta wannan masarauta mu ta Gusau ƙarƙashin wannan cibiya ta AUG da wadda shi wannan bawan Allah ɗan wannan masarauta ya yi tunanin assasa domin ba da wannan gudunmawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi. Masu gudanar da wannan gidauniya su Allah ya saka masu da alkhairi, ya ƙara ba su haƙuri da juriya wurin wannan aiki. Wannan aiki, aiki na ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Allah ya ce a yi taimako da aikin alheri da bi ne a kauce masa sabo da shishshigi. Wannan bawan Allah ya yi nazari, ya yi tunani bisa ga karɓar wannan kuka da wannan bayan Allah suka kai mashi cewa halin da ake ciki wannan ƙasa tamu, a wannan jiha tamu, a wannan masarauta tamu, ana cikin damuwa ta tsananin ƙunci na talauci da tsadar rayuwa da matsi na harkar tsaro. Har yayi
Kwatanci.
Na'am da yin wannan abu ba ƙaramin abun jin daɗi ba ne da Haka muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu shi, ya ba mu wannan hadamai na wannan tafiya, kuma ya ba da iko na yin wannan aiki.
Mala ya san gidan.
Don haka da ni da ku dukkan mu abu ne wanda za mu yi mashi godiya, mu yi mashi addu'a, mu yi ma iyayen shi addu'a, domin da ba don su ba da ba a same shi ba. Don haka idan suna raye, Allah ya musu albarka, ya sa su gama lafiya. In sun koma, Allah ya gafarta musu tare da namu baki ɗaya. Ku da aka kira ku amfana da wannan tallafi, ina kira gare ku cewa duk mutumin da ya tuna da kai ya maka alheri, to ya kamata ka gode mashi. Allah ya ce in yi ma baiwa ka gode, zai ƙara maka. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ma baiwa ya kahirce, to tun nan duniya zai ɗanɗana azaba ta wannan rashin godiya da yi. Don haka ina kira gare ku cewa ku yi addu'a. Yin addu'a gare shi da su wanda suka yi wannan aiki shine gode ma Allah. Duk mutumin da aka taimaka aka yi mai alheri, Ya aiwatar da abin da an ka bashi ta hanyar da ya dace. Yau kowa ya san abinci ya zama hitina. Duk wanda ya ɗauki ₦100 ya baka yau ya ce ka sayarwa, ya taimake ka. Bari a ce an ba mutum ₦10,000. To ina fatan wannan abu da aka yi, Allah ya saka mashi alheri, ya sa ya cikin mizanin ayyukan shi na alheri. Bukatocin shi daban-daban Allah ya biya mashi. Can inda yake Allah ya tsare mashi dukiyar shi, Allah ya ƙarfafa mana shi ya. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ku Allah ya ci gaba da baku kariya da hankuri da juriya, domin shedan sai ya shigo ciki. Don ina kira gare ku, yi hankuri a kauce masu damuwa. Duk yadda aka ga an haɗu, kamar yanzu magana da ke Hajiya cewa duk wanda adda buƙata, to wani abu zai taso yanzu. Kina da wani ɗakin ki, kila kina wata hidima, a zuwa ƙwanƙwasa miki, sai kin yi hankurin kin ɗauko da na ba kwacce zai yi alheri ya shiga uku. Yanzu nan abin da aka yi, mutane sai kun tafi za a dame mu da abubuwa. Ba a san yadda abu yake ba. Mutane sun ga an kawo abu za a ba mutane, amma son zuciya sai ya sa wani ya zo da wata damuwa wanda abin bai yi ba. Bisa ga maganar da ke muna fata Allah ya ƙarfafa ku, ya ba ku haƙuri. Mu kuma Allah ya ba mu ikon jurewa da irin wannan aiki. Idan aka zo lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. An shirya za a ba da 10,000 10,000 na ƙarƙashin wannan cibiya. Da wannan jawabi na nake farin ciki ƙaddamar da ba da wannan tallafi gare ku wanda suka zo nan. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya samu abin da aka ba ku albarka, ya amfanar da mu, ya ba mu ladar gabatar da wannan aiki, ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Za a ba marayu na buhun shinkafa ne da maka da indomi guda biyu da 30,000 su ma suna so.
Za a ba abinci guda uku da kuɗi su ma da wannan insha Allah za mu yi ta waje mu gabatar. Duk mutanen da suke akwai wasu da an waje, wasu na nan ciki, amma za mu yi amfani da wanda annan sai mu kaddamar. Don haka ina listin
Na yawa dattijo, bismillah.
Ina sunan da Abakar wa Maradu, Abakar Maradu.
Abubakar Baban Kabiru, na'am.
Shi ne ko wani baka ga sako daga AUG, an ga ci a baka tallafi naira 10,000. Ga kurma na.
Beji kurma ne, Abdullahi. Abdullahi.
Malama Aisha, ga
Kusha Ahmad.
Za ka taya? A tuna kina yaki wajen. Kana da kike daga dago?
Lami Sani. Kurma ce eh. Baban gida.
Kai ma kurma ne?
A'a, ba kurma ba.
Shi kenan.
Abdulaziz.
Okay, Abdullahi.
Da Suleiman.
Suleiman, Suleiman.
Suleiman.
Baban gida.
Nawa?
Na takarda.
Guda ne da kana.
Ina bi ta mace. Ina takardar?
Ina ti a ban bashi bashi bashi.
To ka saba.
A ga shi ya taho.
Tunda ke san ba ta huje ko?
Okay, to. With this Kairat mijin yawa. Sa'idu Burus. Halimatu Sani. Halimatu Sani.
Ya samu bashi.
Muhammad Alladi.
Bashi. Ya samu bashi. Tunda bashi haka ne.
Ka zo kwalla mana.
Eh, ya yi 10, ya daidai haka.
Hajiya. Kawo takarda, ba da takarda.
Da tambaya.
Wannan mutum fata alheri da shi da iyalin shi, Allah sa su zama lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode.
Kana daga cikin wanda amfana da wannan tallafi, ya kaji kuma me za ka ce?
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri, Allah shi biya mashi dukkan bukatunsa na alheri.
Shi Abdulhafiz Umar Abba, kuma ni ce shugaban Wannan taro da aka yi na ba mutane maza da mata da marayu da mutum 150. Mutum 150, mutane sun kawo koke, mun yi making ɗin shi. Bayan waɗannan da kuka gani, akwai gidajen da za mu je waɗanda ba su iya takawa su fito, za mu je gidajen su ma mu ba su tallafi su amfana.
Bisa ga wannan hubbasa da wannan gidauniya ke ci gaba da yi a faɗin jihar nan, wani kira zaki ga su waɗanda na amfana, musamman mata, na ganin sun ɗan wato tattala waɗannan kuɗin domin su samu hanyoyin dogaro da kansu?
Duba da yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa yanzu, 10,000 kuɗi ne. A da ne ba kuɗi, yanzu kuɗi ne. So muna kira ga mata, don Allah su yi amfani da hanyar. Akwai ɗan sana'o'i ƙarama da mace za ta iya starting daga gidaje ba sai ta fita ba. Kuma akwai waɗanda adda marayu, na san cewa 10,000 nan da aka ba su yau abinci za su saya. Wasu gidaje yau cikin murna suke saboda sun daɗe ba su samu waɗannan kuɗaɗen. Ina gare su don kira gare su don Allah kuɗaɗen nan da aka ba su su kashe su ta hanyar
Me za ka ce dangane da ƙoƙarin da kuka aiwatar yau a ƙarshen wannan gidauniya?
To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani yau ku ne shaida, wannan gidauniya mai albarka ta gabatar da wani tallafi, gagarumin tallafi ga mutum 150, wanda ina ganin dukkanin kowane bawan Allah daga cikin mutum 150 zai amfana naira 10,000, wanda idan ka lissafa ƙananan kuɗi ba ne. Sannan ga yanayin da ake cikin yanzu, wannan yanayi a yau a ce mutum ba gwamnati ba kuma ba wani mai ci gwamnati ba ya ware maƙudan, yana tabbacin nan ɗaya wanda aka an kashe kuɗi sun yi naira miliyan 700. Sannan kamar yadda na yi bayani a ɗazu, a cikin kwanan uku akwai bawan Allah da muka gina ma ɗakuna guda biyu. Akwai wanda muka gidansa ya faɗi, muka ta mai da gini ko muka sa mai abin da ake buƙata domin ganin aiki kuma da gidan. Akwai wanda kuma bawan Allah ne yana zuba da ruwa na zuba a gida ne, idan dare ana ruwa sai dai kwashe iyalin shi ya raba su maƙota. To mun samu labari, mun tara kwanuka, mun samu sabbi ko mun samu gambuna ɗakunan da wasu yare yare. Sannan shekaran jiya ma mun je mun ba wani bawan Allah shi ma ya abinci. A yanzu ga bayan Allah na marayu su ana gani, mun ba su buhun shinkafa, makaroni, taliya, indomi guda biyu ko naira 30,000. So tabbas abubuwa ne wanda ake yi domin an taimaki al'umma a rage musu yanayin da ake cikin wannan.
Bisa ga wannan hubbasa da kuke yi a koda yaushe, ko akwai wani tsari nan gaba na musamman da kuke?
Akwai tsare-tsare ma ai. Ai tsare-tsare ma sun wuce. Ina ganin tun da muka faro, tun daga farkon abubuwan da muka faro a wannan shekara, ko in ce aka yi suka wuce. Idan yau mun yi mutum 10, gobe mutum 20 za mu yi, gobe mutum 30. To a yanzu haka muna da program za mu yi a Tsafe, wanda marayu ne su ma zalla mutum 250 za a ba su tallafi. Marayu ne wanda ba su rasa iyayensu, za a ba su tallafi. Sannan kamar yadda na gaya muku, muna program za mu gidan yari, za mu kira mutane gidan yari wanda bashi da matsaloli na rayuwa wanda ba wani babban laifi ba ne, za mu kira su. Sannan akwai cewa za mu ci abinci ta mutum 100 wanda muka ce za mu yi package wanda akalla sai kan 20,000. Shi ma insha Allah wannan sati za mu kira ku domin a gudanar da shi. Wanda ina ganin kusan naira miliyan 100 aka ware wannan gaba ɗaya. So a yanzu tun daga shekaran jiya zuwa yau ni kaina an bani aiki wanda ina ganin ya kai na kusan miliyan 1 dubu 200. Mun gina ma wasu gidaje, ɗakuna ne guda biyu sun faɗi. Mun je shi ma wani bawan Allah katanga ta faɗi gaba ɗaya gidan wanda ba a ta ba za ta iya rugujewa, mun ta mai. Akwai wasu bayan Allah waɗanda idan za su kwanta in ana ruwa sai dai ya kwashe iyali ne ya raba maƙota. Mun je mun tara kwanukan ɗakunan guda biyu, mun sa sabbin kwanuka, mun sami sabbin gambuna ko mun gyaggyara mai ciki. Sannan akwai wanda shi ma yana da alaƙa irin wagga ta neman abin da zai ci. A shekaran jiya mun taimaka kai mashi. So wannan ba Allah ka gani marayu ne. Ina ganin akwai ƙaryan su guda huɗu wanda ba zo ni wajen ba. A jiya aka kira ni, ina ga wanda kira ni ce yanzu in je ganin abun al'ajabi. Da na je gidan na same su, na isko shikka tausa suka yi, ita suke dafawa suna ci. Da rana kuma su samu ɓawon mene ne?
Ɓawon rogo.
Ɓawon rogo su dafa da rana su ci. To suna gaya min, na ce in Allah su yarda cikin daren nan za su ga abin da zai faru. To ina gaya wannan ba Allah Malam Abdul Hafiz ya ce min amma maza maza in za a program a zo a ba su abinci. To an zo ka gani ga buhun shinkafa ne, ga ta indomi kwali guda biyu, ga kuma naira 30,000 sun ce wani.
Allah ya saka.